So jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. So kamar yadda muka faɗa, insha Allahu muka ce idan Allah ya kai mu lokacin da project ɗin Future Hill suka dawo mana da wannan update namu na staking ɗin kwana 90, investing ɗin kwana 90, to insha Allahu za mu yi bidiyo a kai mu nuna muku. To kuma cikin yardar Allah za ku ga wannan update ɗin yanzu haka ya kasance an tabbatar da shi. So abin da nake so ku gane shine a yanzu haka na yi bidiyo na farko yadda ake registration, sannan mun yi bidiyo na biyu yadda za ka yi deposit ɗin kuɗi zuwa cikin wannan application na Witpika, sannan da kuma bidiyon yadda ake investing. Kawai ɗan ƙarin bayani zan mana a nan da kuma ƙarin bayani akan abubuwan da suka shafi, kamar misali na farko dai zan yi bayani akan shi wannan staking na investing na kwana 90 ɗin, wanda kamar yadda kuka sani nan shine fuskar nan gurin, shine fuska inda in ka shiga nan za ta kawo ka, wanda idan ka zo ka in ka gan shi a wani yare, kamar dai yadda kuka sani na nuna yadda ake canja yare tun kafin ka yi login ko gurin register, duka dai mun yi wannan bayanin. Za ka taɓa nan gurin ne. So yanda ka taɓa nan gurin, nan gurin za ku ga gashi nan kusan balance guda uku. Balance na farko shine na ce balance ne na token ɗinsu na Wotfika, WP, wanda kuma wannan coin ɗin shi ma babu gurin da za ka siye shi a cikin exchanger nan, sai dai ka siye shi a hannun ambassador ɗinsu. Kuma na ce idan mutum yana so ya mun magana za a yi siyar masa. Sannan na biyu za ku ga an ce USDT, USDW, ita kuma wannan ita ne dalan da suke bayarwa yayin da mutum ya investing ɗin USDT sa, za a bashi reward. To reward ɗin da wannan dalar ake bayarwa. Na uku kuma wannan balance ɗin shine balance ɗin dalar da ka sa. Misali yanzu in ka yi depositing daga cikin wata exchanger ka zuwa cikinta, to a nan za ka ga dalar. To abu na biyu kuma shine na ce nan za ka zo ka shiga gurin investment, sai ka taɓa, za ka ga gurin ya buɗe maka. Cikin ikon Allah za ku ga gashi nan yanzu abu biyu ne a gurin nan, ku kula da tsarin. Za ku ga USDT investment, sannan kuma akwai USDT flash, USDT plus WP. Wato nan gurin kamar yadda na yi bayani a wancan bidiyon shine kamar gurin da ake providing liquidity ɗinsu. Misali shi kansa WP ɗin za ku ga cewa coin ne mai tashi kullum. Za ku ga coin ne mai tashi. Idan muka zo nan gurin za ku kalla daga nan gurin da aka saka earning ɗin nan, za ku ga yadda farashin sa yake tafiya, yadda kuka ga tsarin coin na, bari in fita saboda na kaman network. Za ku ga yadda kuka kaman tsarin coin ɗin Alpha GPT wanda kullum price ɗinsa yake increasing. So haka shi ma wannan coin nasu na WP kullum price ɗinsa yake increasing. So don haka idan mutum ya zo ya shiga gurin earning ɗin nan, to insha Allahu idan abu ne ya ɗan tsaya za ka kalli yadda price ɗinsa yake tafiya. Kullum yana ƙaruwa ne, kullum yana ƙaruwa kamar yadda kuka sani. So idan kuka duba za ku ga daga 2.3, 2.3, 2.32, 2.3, gashi nan za ku ga haka price ɗinsa yake tafiya. Kullum price ɗinsa yake ƙaruwa. Yanzu kun ga gashi nan price ɗinsa na yau. To inda za ka zo gobe za ka samu waƴannan set ɗin sun ƙaru a hankali a hankali, haka yake tashi. So wannan shine in ka zo nan gurin za ka ga history abin da ka yi abin nan claiming na riba. So abin da nake so in nuna muku a nan shine na yi bayani a cikin wancan bidiyon yadda mutum zai je saita passport ɗinsa da kuma yadda ake withdrawing. To kamar yadda kuke gani, idan mutum ya zo nan gurin akwai USDT investment wanda zallan dalar ka da ka kawo za ka yi investing ɗinta. Shine nan za ka zaɓi kwanakin. Idan ka ga na kwana ɗaya misali, kana iya investing ma yau zuwa gobe, ka ce kawai 0.5% kake so na kuɗinka. Misali ga na sati wanda an ka investing a sati shine 1% za a baka daily kullum. Misali wanda ya sa $100 ya yi investing na sati, kullum za a dinga bashi dala ɗaya. Wanda ya yi na kwana 15 kuma za a bashi $1.2. Wanda ya yi na kwana 30 za a bashi $1.5. Wanda ya yi investing ɗin kwana 90 shi kuma za a bashi 2% daily zuwa kwana 90 kuɗin nan zai yi unlocking. Kun fahimci me muke nufi a nan? Idan ka kuskura ka duk wanda ka zaɓa na kwanakin nan ba ka isa ka cire kuɗin ba sai ya kai wannan kwanakin. Wannan shine tsarin. Ko kun fahimta? So wannan shine. Idan kuka zo nan gurin kuma single coin mining, wannan kuma shi ma sai kana da USDW ne za ka yi investing ɗinta a nan gurin. Za ta dinga maka coin mining ɗin shi wannan coin ɗin. Shi kuma shi ma akwai na 90 days misali kaga shi kuma, amma abin da za a dinga baka 1%. Ko kun gane? So wannan kenan. Sannan abu na gaba za ku ga shi nan gurin kuma normal balance ina ne kamar yadda kuka saba na USDW ɗinka da kake investing wanda ake bada 1.5%. Za ku ga abin da na tara na USDW na misali na reward ɗin da nake karɓa na kuɗin da na yi investing. So wannan shine. So kamar yanzu kun ga nan gurin zan iya withdrawing ɗinta. Kun ga withdrawing nan, ka taɓa nan gurin haka za ka iya kai withdrawing ɗinta. Kaga na yi withdrawing ɗinta gaba ɗaya, sauran $58.
So kaga abin da yanzun nan wannan na yi withdrawing ɗinta. To yanzu duk abin da nake so na yi da ita, zan iya converting ɗinta zuwa USDT, na zo nan na sake investing ɗinta na 90 days, a dinga bani 2%. Kun ga ko a yanzu na fitar da kuɗina, ni na samu wani jarin da kun ga 2% ɗin wannan kusan dala nawa ne? Kusan almost dala 200 da 2% ɗinta dala 4 ne, wanda da 70 da wani abu, kusan dala 5. Iya wannan abun da za a dinga bani kenan. To gaskiya tsarin yana da kyau a yanzu, mutane ku gane. Idan mutum ya zo yanzu zai iya ma ya yi investing ɗin ya dala ɗarinsa, kullum a dinga ajiye mishi dala 2. Duk sanda kai wata ɗaya kana dala 60. Duk yanda aka samu kwana nawa ne ma gaba ɗaya za ka fitar da kuɗin naka? Ina ganin kwana 50 ne, kwana 50. Duk yanda yayi kwana 50 kuɗinka ya fita. Sauran kwanakin nan sai dai aka yi ta samun riba. Gaskiya wannan tsarin a yanzu yanda muke da trusting da wannan project ɗin, gaskiya na fi ganin mutum ya investing ɗin kuɗin shi a nan gurin sama da ko ina a yanzun nan da nake muku wannan bayanin. So wannan shine. Gashi dai abu ya zo mana cikin ikon Allah, muna ta expecting ɗin za su ƙara lokaci da yawa. Cikin ikon Allah suna gama upgrading, gashi nan sun sakar mana shi. To dan Allah idan mutum yana da kuɗi a yanzu, gaskiya bana bashi shawara sama da investing a wannan project ɗin. Kamar yadda na ƙara faɗa na jaddada muku, wannan project ne legit project. Kowa ya riga ya san project ɗin nan, sai dai mutum bashi da kuɗin yin investing a ciki. So idan ka siyo dalanka, in ka zo nan gurin, ka tabbatar nan gurin yana kan investing ɗin nan. Dan in yana kan USDT flash WP ɗin haka, za ka yi ta sa dalan, amma in ka zo investing ka ga ana ce maka insufficient WP. To wannan sai ka siya coin ɗin, kamar yadda kuke ga ina da shingunsa, sannan kana da dala za ka haɗa. Misali lokacin da misali mutum ya siya coin ɗin, saboda yana tashi ɗin da yake ɗin, sannan kuma suna ƙoƙarin za su yi launching ɗin shi akan PancakeSwap, ba a san a nawa zai fito ba. To mutum idan ya siye shi, misali yana so ya riƙe shi zuwa wani lokaci, shine aka baka damar ka haɗa shi da wannan dalar, kai providing ɗin su a dinga baka 1% yield daily ɗinka. Wato shi kansa coin ɗin zai dinga ƙaruwa, sannan ita ma kanta USDT za ta dinga ƙaruwa. To amma idan kuma kawai just baka son siyan coin ɗin, zallan USDT ne da kai, za ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, sai ka zo ka zaɓi na kwanakin da kake so ka saka, wanda shine na gaya mana. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, idan mutum ya zo, duk kar ku manta, mutum idan ya kuskure ya manta ya sa shi a nan na daily ne. Kawai ka zaɓi kwanakin da za ka sa shi. In kwana 30 ne ma, gashi nan 1.5%, in ko kwana 90 ne 2%. So idan kuma already yanzu ka yi investing kuɗinka, so za ka zo daga ƙasan nan ne, za ka ga kowanne, sai ka taɓa nan gurin, sai ka je ka kashe wannan auto invest ɗin da yake kansa, wanda zai baka dama idan lokacin yayi za a yi unlocking ɗin dalar ka. Kun ga wannan na yi investing ɗin shi amma na kashe auto ɗin shi. Yanzu zuwa gobe za su mun unlocking ɗin wannan dalar. Shikenan, sai na koma na canja mata tsarin investment. Yanzu ga wannan ma haka, misali idan muka buɗe ita ma, za ku ga shi ma na sa mishi auto. To amma idan na kashe haka, shikenan za a yi unlocking ɗinta zuwa gobe. Kun gani? Sannan idan muka zo na ƙasan nan, shi ma kowanne zai ka bi, in ka yi investing sai ka kakkashe su. Da ka kakkashe su, kun ga wannan na kwana ɗaya ne ma. Maybe ma yau zuwa anjima za a sake min ita gaba ɗaya. So haka za ku yi gaba ɗaya, idan mutum ya riga ya investing duk sai ya bi ya kakkashe su. To bayan ka kakkashe su, shikenan. So amma wannan dole ne fa sai ya ƙarasa wannan sati ɗin. Wannan sai ya ƙarasa wannan sati ɗin. Ma'anar wannan abun shine idan satin ya cika ko ban zo na abu nan ba, zai ci gaba da sake shiga na sati na biyu. To amma yanzu wannan yanda ya fara ɗin nan, sai ya ƙarasa wannan kwana shidan kafin a sake min wannan dala. So wannan shine tsarin yanda abin yake. So don haka idan ka riga ka yi investing na sati, ko da ka kashe, ka yi la'akari da saura kwanaki nawa ya rage, sai ya ƙarasa wannan kwanakin kafin investing ɗin ya sauka. Kun ga yanzu wannan shi kuma sauransa kwana 5. So duk dai gashi nan dai haka mutum zai bi ya kakkashe nasa. Inda za ku ga idan na kashe, ba wai kuɗin ake sake shi gaba ɗaya ba. Dole ne in kai investing ba gurin da za ka je ka yi unlocking ɗin shi sai wannan time ɗin da ka ba su ya ƙare, domin wannan kamfani ne, ba wani abu nan ba ne. Yanzu kun ga wannan gaba ɗaya daily kwana ukun shi ya ƙare, maybe ma a sake min ita yau ko gobe. Dan time ɗin dai sai ya cika. Kuma kar ku manta wannan ba kamar Alpha ba ne, abin da kai investing sai yayi 24 hours za a baka wannan abun reward ɗin nasa. So gashi nan za ku ga ina ta kashewa, haka mutum zai bi ya kakkashe su. Idan ka gama kakkashewa, sai ka dawo misali nan gurin, dan gurin mine ɗin nan, dan ka duba ko da akwai waƴanda suka sauka. So wannan dai USDW na ne, kuma a gaban ku ne withdrawing ɗinta. Nan kuma kun ga babu ko dala ɗaya wanda ta sauka. To amma duk wanda period ɗinta ya ƙare, za ta dawo nan gurin ta tsaya, sai in dawo sai in sake shiga gurin investment, sai in mayar da shi 30 days ɗina ko kuma 90 days, daidai dai yanda mutum yake so.
So wannan shine tsarin update ɗin nasu. Allah ya datar da mu, Allah ya shige mana gaba. Kar ku manta mun yi bidiyo na farko yadda ake register, sannan mun yi yadda ake deposit and withdraw da seta passport ɗinka da komai. Idan mutum ya shiga ya searching namu a wannan YouTube ɗin, insha Allah duk zai kalli wayannan bidiyoyin. Kun kalla, in ka searching na sunan YouTube namu gashi nan, za ka kalli bidiyoyin insha Allah a ciki. In ka zo ga wannan shine logon mu. In ka zo sai ka taɓa nan gurin bidiyo, sai ka dawo ƙasa za ku gani. Ga nan bidiyo na farko yadda ake register. Kun gan shi yadda ake register da deposit a Future Hill kwanansa 6. Sai na biyu kuma ga yadda ake deposit and withdraw, sannan kuma da yadda ake adding na phone number da kuma yadda ake na setting passport ɗin withdraw da komai da komai mun yi wannan bayanin a ciki. So Allah shi.